Dubban ɗaruruwan mutane ne suke dakon jiran waɗannan mutum biyu su saki fina-finansu a ƙarshen mako. Shin amma ka taɓa tunanin nawa suke samu, nawa YouTube yake biyan su a kowace rana, kowane wata da kowace shekara ta hanyar saka waɗannan bidiyoyin akan YouTube channel? Idan baka sani ba, ka biyo ni step by step a cikin wannan bidiyon, domin kuwa zan nuna maka exactly nawa YouTube yake biyan su a dukkan rana, dukkanin wata da kuma dukkanin shekara ta hanyar waɗannan YouTube channel ɗin. Kamar yadda muka sani, a 'yan shekarun nan na baya, dukkanin masana'antar fim sun mai da tsarin fina-finansu ta hanyar series, wato ta inda suke ɗorawa a kan YouTube channel, saɓanin CD da suke yi a can baya ana sayarwa a kasuwa. Menene sirrin? Sirrin shine saboda YouTube yana biyan kuɗi a lokacin da ka ɗora bidiyo, saboda haka suka mayar da tsarin bidiyon su ta series, ta inda YouTube yana biyan su a lokacin da masu kallo suke kallon fina-finansu. Wanda a cikin wannan bidiyon za mu yi duba ga fina-finan series guda biyu da ake yawan kallo a kan YouTube, wato na farko akwai fim ɗin Labarina wanda Aminu Saira yake gabatarwa, sa'annan akwai fim ɗin Gidan Sarauta wanda Mai Shadda yake gabatarwa. A cikin wannan bidiyon za mu bibiyi channel ɗin kowanne daga cikinsu domin ganin nawa ne YouTube yake biyan shi da kuma adadin miliyoyin mutanen da suke kallon bidiyoyinsu a cikin kwanaki ko wata ko kuma shekara. Kafin in nuna muku channel ta farko, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel ta Hikima and Fasaha TV, kada ka manta da min subscribing a wannan channel da kuma liking na wannan bidiyon domin kawo muku bidiyoyi ire-iren wannan. Ku yi comment da channel ɗin da kuke buƙatar a bincike muku nawa ne take samu a kan YouTube. Channel ta farko za mu fara ita, ita ce channel ɗin Mai Shadda, ɗan shekara 37 ɗin nan da yake producing na fim ɗin Gidan Sarauta. Wannan shine sunan YouTube channel ɗin shi wanda za mu bincike ta a cikin Social Blade. So idan kuka duba, wannan ita ce channel ɗin Mai Shadda Global Resources, wanda ita ce channel ɗin da yake sakin fim ɗin shi na Gidan Sarauta. Mutum 5,400,000 suke kallon bidiyoyinsa a cikin kwanaki 30. Sa'annan yana samun mabiya, subscribers, mutum 30,000 a cikin kwanaki 30. A taƙaice, a dukkanin wata mutum 5,400,000 suna kallon bidiyoyinsa, sa'annan mutum 30,000 suna yin subscribing a cikin YouTube channel ɗinsa. Sai maganar adadin kuɗin da yake samu da wannan channel. A average na estimate na Social Blade, dukkanin wata yana samun kuɗi kimanin dala 1,400 zuwa dala 22,000, wanda a taƙaice dai zai iya samun kimanin dala 15,000 a cikin wata zuwa dala 18,000 a cikin wata ɗaya. Kenan mafi ƙarancin abin da yake samu da wannan channel a duk wata a YouTube, YouTube suna biyan shi dala 1,400. Bari mu gani nawa ne a cikin kuɗin Najeriya. Idan muka bar shi cewa a dukkanin wata yana samun kimanin dala 1,400 ne kacal yake samu a kan ainihin YouTube. So abin da zai samu a duk wata shine, a rate na dala da take a yanzu shine 1,460. So abin da yake samu shine 2,048,000 da 44,000 a dukkanin wata, wanda wannan shine mafi ƙaranci. Aƙalla a wata zai iya samun dala 10,000 zuwa 15,000, ko da ba su kai ainihin dala 22,000 ba, kamar yadda Social Blade ta nuna. So kenan idan muka ce haka, a wata yana samun abin da ya kai dala 15,000, kenan a wata zai iya samun miliyan 21 ta wannan YouTube channel ɗin ta hanyar kallon da mutane suke yi. Ta ɓangaren shekara-shekara kuwa, wannan channel ta Mai Shadda Global Resources tana samun kimanin dala 17,000 zuwa dala 269,000, wanda shine average na abin da YouTube suke biyan sa a cikin shekara ɗaya. Dala 17,000 zuwa dala 269,000. A taƙaice zai iya samun dala 200,000 a kan wannan YouTube ɗin a dukkanin shekara. Muka lissafa samun shi na shekara, wanda shine mafi ƙaranci a shekara, shine ya samu dala 17,000.
Ga shi dala 17,000, wanda dala 17,000 yanzu idan muka canza shi zuwa kuɗin Najeriya zai zama muna ainihin kamar haka. So zai samu kimanin miliyan 24, 24,820,000 a taƙaice kenan, mafi ƙarancin abin da zai iya samu a shekara. Wanda kamar yadda aka nuna, yana samun kusan kimanin dala 269,000 a cikin shekara. So mu ƙaddara dala 200,000 kacal yake samu, ba ainihin dala 269,000 ba. Mu cike, mu cire 69,000 ɗin nan, mu ce dala 200,000 yake samu. So idan dala 200,000 yake samu a shekara, a shekara yana samun miliyan 292 a cikin YouTube channel, wanda zai iya yiwuwa ya wuce haka, ya zama yana samun irin dala 220,000, 230,000 har zuwa 260,000 da wani abu ɗin nan da Social Blade ta nuna. So kun ga kenan yana samun kuɗi da wannan YouTube channel ɗin. Idan muka koma kuma a ɓangaren kowace rana, a ƙasa za ku ga cewa daily average ɗin abin da yake samu, za ku ga cewa yana samun subscribers kimanin 1,000 a kowace rana. Watching kuma zai iya samun, ga su nan dai, duk ban ne abin da yake samu. So ta ɓangaren ainihin revenue da YouTube suke biyan shi a kowace rana, yana samun daga dala 45 zuwa dala 700 da wani abu. Aƙalla kenan yana iya samun irin dala 500 haka, dala 400 a kowace rana, wanda su karan kansu za su kai kusan kimanin abin da ya kai miliyan 1 zuwa 800,000, miliyan 1 ma da something idan zai samu dala 700 kenan. So kun ga abin da yake samu a rana kenan, kowace rana ta wannan YouTube channel ɗin shi. Channel ta biyu da za mu duba ita ce channel ɗin Saira Movies, ɗan shekara 46 ɗin nan, kuma ainihin director na fim ɗin Labarina. So bari mu je mu duba ta a Social Blade. So kamar da kuke gani, wannan ita ce channel ɗin Aminu Saira wadda yake ɗora fim ɗin shi, wanda ga ranking ɗinta nan akan Najeriya da niche ɗin shi da subscribers. So a yanzu abin da muke focusing shine a monthly mutum nawa ne suke kallon bidiyoyinsa. So kamar yadda kuke gani, a cikin wata ɗaya kimanin mutum miliyan 9,400,000 suke kallon bidiyoyinsa a cikin kwanaki 30. Wanda a dukkanin wata kuma yana samun subscribers kimanin mutum 70,000 suke subscribing a channel ɗin shi a cikin wata ɗaya. A taƙaice kenan, a cikin wata ɗaya kimanin mutum miliyan 9,400,000 suke kallon bidiyoyinsa, sa'annan yana samun mabiya kimanin 70,000 a cikin wata ɗaya. Sai ɓangaren revenue, wato 'ya'yan banki. So idan muka duba za mu ga cewa a cikin wata ɗaya Aminu Saira yakan samu kimanin dala 2,300 zuwa dala 37,000 a kan wannan YouTube channel. Wanda idan muka koma muka yi converting zuwa kuɗin Najeriya, aƙalla a wata zai yana samun dala 2,300, wanda idan muka canza zuwa kuɗin Najeriya zai ba mu ainihin miliyan 3 da ainihin 358,000 aƙalla kenan a cikin wata. Wanda an ce yana samun daga dala 2,300 zuwa dala 37,000. So mu ƙaddara dala 30,000 yake samu a dukkanin wata. So idan muka ce yana samun ainihin dala 30,000 a dukkanin wata kamar haka, so za ku ga cewa a dukkanin wata yana samun kimanin miliyan 43,800,000 a kan wannan YouTube channel tashi, just ta hanyar ɗora fina-finan da yake ɗorawa. So ko da fim yana da wahala, ba zan ce just ba kawai, amma ta hanyar ɗora fina-finai kun ga abin da yake samu. Kenan wannan yana daga cikin dalilin da yasa suka daina yin ainihin CD suna sayarwa, suka dawo ɗora series a kan YouTube channel. Ga alama wannan is paying more than what they are getting ta hanyar sayar da CD. So kun ga a taƙaice kenan a wata yana samun miliyan 40, wanda idan kuɗin suna kai kimanin Dala 37,000. So ba wannan magana ake ba, maganan 50,000, miliyan 50 da wani abu ake yi kenan. Wannan ta ɓangaren wata-wata kenan. Idan muka koma ta ɓangaren shekara-shekara, za ku ga cewa shi ma a shekara aƙalla yakan samu daga dala 17,000 zuwa dala 273,000. Wato ainihin channel ɗin shi ta fi samun kuɗi sama da channel ɗin Mai Shadda Global Resources, wanda idan muka zo muka ce a shekara yana samun dala 230,000, misali mu ce yana samun dala 230,000, za ku ga kuɗin da yake samu shi ne za su kai miliyan 300 da miliyan 35 da dubu ɗari takwas a kowace shekara ta hanyar wannan YouTube channel kenan. Wanda mafi ƙaranci shi ma zai samu kusan miliyan 23 ɗin nan da muka lissafa na farko. Shi ma mafi ƙaranci zai samu miliyan 23 a cikin shekara, shi ne mafi ƙaranci, ƙasa kenan da abin da zai iya samu. So wanda kenan kun ga zai iya samun daga cikin dala 273 ɗin nan, zai iya samun aƙalla dala 230,000 a dukkanin shekara. So wanda zai ba shi a rate na dollar a yanzu, zai ba shi kimanin miliyan 300 da miliyan 35 da dubu ɗari takwas na kuɗin Najeriya. Idan muka koma kuma ta ɓangaren daily average, za ku ga cewa a dukkanin rana yakan samu subscribers kimanin 2,000, wanda ta ɓangaren revenue kuma yakan samu daga kimanin abin da ya kai dala 78 zuwa dala 1,200, wanda ta nan ya wuce Mai Shadda Global Resources daily revenue, saboda shi yana samun daga dala 55, 46 zuwa 700 da wani abu, shi kuma daga ainihin dala 76 zuwa dala 1,200. So kun ga kenan a kowace rana yakan samu sama da miliyan 1 ta hanyar wannan YouTube, ko kuma aƙalla abin da bai kasa ma 100,000 ba ta wannan YouTube channel ɗin. So kowace channel kafin ta cimma nasara akwai aiki tuƙuru. So waɗannan channel ɗin an ƙirƙire su ne tun 2000, tun 2013. So da haka waɗannan YouTube channel ɗin sun jima ana gwagwarmaya da su kamin su cimma irin wannan nasara ɗin. Haka kai ma idan ka dage, insha Allahu Allah zai taimake ka. Allah ya sa mu dace.